الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin iyawarsa ne da ƙaddarawa shi ya kawo mu wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidun Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, da ke nan garin Arlit, wanda kuma muna gudanar da karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslimi, wato tafarkin mutum musulmi, a inda yau muna yinin Juma'a ne, yini na 16 ga wannan wata na biyar a musulunci, Jimadal Ula kenan, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a yau tana da shekara 1447, wanda ya dace da 7 ga watan 11 miladiya shekara 2025, wanda muna karatu ne a cikin wato albabul khamis fil mu'amala, babi na biyar a cikin mu'amala a wannan littafi mai tarin albarka, wanda kuma muna bayani ne cikin wato aljihad. Muna fasali na farko, wanda cikin wannan fasali na farko za mu tashi ne almaddatun rabi'a, madda ta huɗu, fi wujubil i'dadi lil jihadi. Ita wannan madda za ta karantar da mu wajibi ne a yi tanadi, a yi shiri, wato a kintsa domin wato tunkarar yaƙi. Ba za ka je wajen yaƙi ba sai ka shirya yadda ake yaƙi, ka tanadi ababen da ake yin yaƙi, wato sannan ka tunkari abokin gaba. Ba a shiga fage ba tare da kayan aiki ba. Shi ne malam ya ce al-i'dadu lil jihadi yakunu bi ihdaril asbabi wa ijadil wato atadil harbi bi kafati anwa'ihi. Abinda ake kira da suna i'dad, shiri don yaƙi, yana kasancewa ne ta hanyar hadarto da duk wasu dalilai da samar da duk wasu wato ababe waɗanda su ne ginshiƙai wajen gudanar da yaƙi, wato ga dukkanin kowane irin nau'in abin da ana buƙatarsa wajen shiga filin daga a gwabza. Duk abin da ake buƙata ya kamata a ce kai da za ka je wajen yaƙi ka tanadi wannan abu. Wa huwa fardun, shi farilla ne, kal jihadi nafsihi, kamar yadda yaƙin farilla ne, wajibi ne, dole ne, shi ma shirya kayan yaƙin wajibi ne, dole ne akan kowane wanda zai je wannan wato filin yaƙin. Gaira annahu muqaddamun alaihi wa sabiqun lahu, tare da cewa lalle shi tanadin kayan yaƙi ya gabata, wato ya wuce gaban yaƙi, wato shine abin da ake so a fara tattali tukunna kafin a san suwa za mu yaƙa. Don idan baka da ƙarfi kaga ba ka tsokano faɗa da wanda ya fi ƙarfinka ba, amma sai ka san iyaka ƙarfinka da tanadin da kake da shi, sannan ka ga abokin faɗa na za mu iya gwabzawa da shi ko kuma ba za mu iya ba. Don haka shi ne wato tare da cewa shi tanadin kayan yaƙi ya riga wato yaƙin karan kansa. Kala ta'ala, Ubangiji yake cewa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ku yi tattali, ku yi tanadi gare su, susuwa kafire arna makiyan Allah, mastata'tum, abin da kuke da iko da shi gwargwadon ƙarfinku, ku tanadi wani abu da kuka mallaka, min quwwatin, na ainihin quwwa.
Wato kuwa ƙarhi ne, an ce kuwa ƙarhi ake nufi, amma ana nufin ƙarfi na iya wato dubarbarin yaƙi da iya harbi da iya sarrafa makami da sauransa. Allah ya ce wato mastata'tum min quwwatin, wato abinda kuke da iko da shi na ainihin ƙarfi, wa min ribatil khayli, da kuma ɗaurarrun dawaki, ɗaurarrun dawaki ƙosassu waɗanda za a hau a tafi da su wajen yaƙi, wanda in kuna da wannan kayan yaƙin da kuka tanada, turhibuna bihi aduwallahi, sai ku dinga ba wa maƙiyan Allah tsoro da wannan kayan yaƙin da kuka tanada, wa aduwakum, kuma ku dinga ba maƙiyan ku tsoro. Amma in baka da kayan yaƙi isasshe, maƙiyan Allah ba zai ji tsoron ka ba. Maƙiyan Allah ba wata barazana da za ta dinga wato samun sa don ya fuskanto ka. Amma in kana da kayan yaƙi shiryayyu, to duk wani maƙiyin Allah zai dinga jin tsoron ku, duk wani maƙiyin ku zai dinga jin tsoron ku, don ya san in ya taɓa ku ba zai ji da daɗi ba. Wannan yana cikin Suratul Anfal aya ta 60, Ubangiji ya faɗi haka. Yace wa qala Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu, Uqba dan Amir, Allah ya ƙara mishi yarda, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa a cikin hadisi, wato wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, yace ku yi tanadi gare su gwargwadon abin da kuke da iko da shi na ainihin ƙarfi. Yace ala, ku saurara, innal quwwatar ramyu, ku sani abin da ake kira da suna ƙarfi shine iya harbi, ka zama ƙwararre, ka iya sarrafa makami, duk kalar bindigar da za a baka a yanzu za ka baje ta kai tsaye, kuma ka haɗa ta, kuma ka san salon yadda ake harba ta. Ba wai kawai a ce kana da ƙarfi a jiki amma aka baka yadda makami baka san yadda za ka yi da shi ba, akwai matsala. Ƙarfin kaɗai bai isa ba, sai ya zamanto an iya harba makami, ka san seti, ka san yadda za ka sarrafa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa ala, ku saurara, innal quwwatar ramiyu, ku sani abinda ake kira da suna ƙarfi shine iya harbi. Ala innal quwwatar ramyu, ku sani ba komai bane ƙarfi face iya harbi, iya yaƙi, iya salon yadda zaka kai farmaki da hari, shine ake kira da suna ƙarfi. Ba ƙarfin jiki ba kaɗai, akwai buƙatar wancan na jikin, amma ana so ya zamanto sojanka ya zamanto ƙwararre ta kowane ɓangare. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce garangas yake. Sannan ya ce wa ƙala sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa inna Allah azza wa jalla, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yudkhilu bis-sahmi al-wahidi thalathata nafril janna. Allah ta'ala yana shigarwa da makamin mutum ɗaya wato gidan aljanna, shigar da mutane uku da makamin mutum ɗaya. Makamin mutum ɗaya ne ya yi amfani da shi, amma kalan mutane uku suke shiga gidan aljanna a dalilin amfanin da wannan mai makamin ya yi aiki da shi. Ana ganewa? Ya ce sani'ahu ya tasabu fi sana'atihi alkhaira, mai ƙera shi, wanda ya ƙera makamin, amma ya zamanto lokacin da ya ƙera makamin yana da wato neman alkhairi cikin ƙera makamin, abin da yake so ko da ya ƙera shi alkhairi ba sharri ba, ba ya ƙera shi bane dan bala'i, ba ya ƙera shi ne dan manufa ta alkhairi. In an ce alkhairi, kaga mu a musulunci an ce alkhairi wato ƙofa ce babba, abubuwa da yawa suna shigowa ciki. Ba wai ana nufin alkhairi ba, ana ce ma kuɗi alkhairi, kamar yadda ana ce ma alkhairi alkhairi, kamar yadda ana ce ma tauhidi alkhairi, kamar yadda ana ce ma sadaka alkhairi. Abubuwa da yawa ne waɗanda duk suna shiga cikin alkhairi. To amma shi wannan maƙerin ya ƙera makamin ne, amma yana nema cikin ƙera makamin su samun alkhairi. Warramiya bihi, da kuma wanda zai ɗauki makamin shi kuma ya je wato ya yi harbi da wannan makamin, wato wa munabbilahu, da wanda zai yi amfani da shi a matsayin ɗan kibiya ko abin da ya kama da haka.
To wanda zai harba shi ya yi amfani da shi zai samu shi ma yana cikin wanda za su ga gidan aljanna a dalilin kera wancan makamin. Warmu warkabu, Annabi ya ce ku yi harbi ku hau abun hawa. Wa an tarmu ahabba ilayya min an tarkabu, ku zamanto kun iya harbi shine abin da ya fi soyuwa zuwa gare ni da a ce kun iya wato hawan abun hawa kadai. Ku zama kun iya harbi kuma ya zamanto kun kware in an hawa abun hawa ba za ku dinga faɗuwa ba, sawa'un abun hawa irin na da ko kuma abun hawa irin na yau. An gane ko? A da doki ne da raƙumi ake hawa, to su ma ana son ka ƙware wajen hawansu. Yanzu kuma an wuce wannan, jirgi ake hawa da mota da wani mashin wanda mutum ɗaya zai makale jikin shi ya tashi sama kamar tsuntsu. To ana so sai ka zama ka ƙware, ka iya harbi, ka iya hawan wannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ku zama kun iya wato harbi din shine abin da yafi soyuwa zuwa gare ni. Yace laysa lahawun illa fi thalathatin, babu wani tsari na wasa a cikin musulunci sai fa a fage guda uku kadai aka yadda da yin wani abu wanda yayi kama da wasa. Ta'dibur rajuli farsahu, mutum yana so ya ladabtar da dokinsa, ya koya mai salo na gudu da salo na kai farmaki da yaki. Ai mun san doki yana da asali cikin shari'a ko, wanda har shari'a Allah ya rantsuwa ma da dawaki, ya ce wal adiyati dabaha fal muriyati qadaha fal mugirati subha, masu kai hari lokacin asusuba, fafar bihi naqa fa wasafna bihi jama'a, wanda suke tada kura da ainihin gudunsu, wanda kuma in sun ɗauko soja a kansu ko mun turniki ko mun rintsi sai sun kai shi inda yake so su kai shi. To ya kaga dokin sai an hora shi sannan zai iya wannan. In bai samu horo ba shi ma ba zai yi ba. To shine ya ce na ɗaya daga cikin ladabba a wurare da ake buƙatar a yi kamar wasa a ciki guda uku shine ladabtar da mutum dokinsa. An gane ku? Wa mula'abatuhu ahlahu, da kuma wato wasa da zai yi tare da iyalansa. Mutum ya dinga wasa tsakanin shi da iyalinsa, matarka ku dinga yan wasannin. Wa ramayu bi qausihi aw namlihi aw nablihi, da kuma wato jifar da mutum zai dinga yi da mashinsa. Ka zama kana koyan jifa mashi, ka kafe wani abu can nesa sai ka samu mashi kana jefa masa, kamar yadda da suke da wannan tsarin. Mutum ya zamanto mayan mashi, in yayi haka ya saita abu kawai da ya jefa masa nisan tafiya kuma sai mashin ya je ya buge wanda yake so ya buge. Ko kuma ɗan kwari da bakakka, ka cika gaba da kwari da baka da ɗan kibiyar ka, ka saita wanda kake so ka saita ka saka mishi. Wannan babu laifi, kamar wasa ne amma cikin shi menene tirenin ake, an tarduma ake, wannan babu matsala a ciki. Kaga kenan musulunci yana buƙatar waɗannan ababen duka tare da mu. Wa bina'an ala hadha, ya ce gini akan wannan ka'idar da ka ji mun ambata tun daga ayar Qur'ani da hadisai waɗannan da muka ambata, gini akan wannan ya ce wajaba alal muslimina, ya zan wajibi akan mutane musulmai, sawa'an duk ɗaya ne, kanu daulatan wahidatan aw duwalun shatta. Jama'a musulmi sun kasance daula guda ɗaya ce, kamar a ce ƙasar Nijar ce ita kaɗai, a ƙaddara ƙasar musulmi, to wajibi ne a kanta, ko kuma ƙasashe ne mabambanta juna, kamar yadda muke Nijar, Najeriya, duk da Najeriya ita wake da shinkafa ce, ba kamar mu ba ne musulmi zalla, ko ba haka ba? Ai mu musulmi zalla ne, ana kawo mu ba yan ɗariƙa ba, shirmammun nan su ma suwa ne ake ce ma su ma shirmammi ne ai, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba ka ga inda suka je suka haɗe ba da yan gargajiya da yan da suwa ne kiristoci. A ba zancen ai kadiriya da yan gargajiya duka ɗaya ne, da yan kadiriyar da yan gargajiyar da yan ɗariƙa. Ba ka gani ba suka je suka tafi suka je wai suna wai mutum da su da wai kiristoci. Eh, kan ɗin kiristoci wai aka je can wai ana wai tattaunawa wai akan wai makoma al'umma. Ka taɓa jin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gayyato arna su zo a zauna tare da shi?
Wai a nemo hal, a nemo mawarwaran matsalar da ta damu mutane, ka taɓa ji? Kahiri ba ka haɗa kai da shi, ba abokin shawararka ba ne, ba haka ba ne? Ko ka ɗauko shi a matsayin ka yarda ya zo ya taimaka ma, ba kasa ya gaba, ƙasa ake aje shi. To amma yanzu ya zamanto musulmi ma sun zama 'yan shan shayi, wai arnan ne, kiristoci ne wai za su tsara musu sannan su kira wasu kuma su je. To kai me amfanin ka kenan? Ina duk shirin da kake da shi wanda Qur'ani ya kawo ma, ina tsare-tsaren duk da ka karanta duk ba su aiki? Ko dan ka ajiye asalin karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kana bin son zuciyarka, shi yasa kake irin wannan. Akwai matsala nan ɓangaren. Kenan wajibi ne akan jama'a musulmai su ainihin wato su tanadi kayan yaƙi. Daula guda ɗaya ce ko kuma dauloli mabambanta juna, wajibi ne akan su an yu'iddu min as-salahi wa yuhayyi'u min al-atad al-harbi. Wajibi ne akan daula ta musulunci, dole ne su tanadi kayan yaƙi, dole ne su yi shiri, su ainihin tanadi wato zaratan sojoji waɗanda za su zo a shiga filin daga da su. Duk daula ta musulunci wajibi ne a samu wannan tare da ita. Wato ya ce ni wa badaru wa yadrubu ko wa yadrubu min ar-rijali ala funun al-harb, kuma ana so a horar da mazaje na cikin wannan al'umma ta daular musulunci, a horar da su akan sanin fannoni daban-daban na yaƙi wal qitali da kuma gwabzawa. Dole ne a al'umma musulmai, daular musulunci ta yi wannan, kamar yadda wajibi ne ta tanadi kayan yaƙi, to kuma wajibi ne a horar da mazaje, sawa'un ɗan yara ne wayanda suka shekara 15 ko kuma wayanda gwaraza ne sun kai 30, 40, duk in ba su da wannan horon yaƙi na soja duk a musu shi, saboda akwai ranar su za ta zo. An gane ko? Shi ne abin da malam yake bayani a nan, ya ce ma yumakkinuhum, abin da zai tabbatar da su wato min raddi wato hajamatil aduwi fa hasab, ko ba haka ba ne? Ma yumkinuhum min raddi, ma yumakkinuhum la min raddi hajamatil aduwi fa hasab, abin da zai ba su ikon su iya gwabzawa da duk wanda ya kama a gwabza da shi, ba wai kawai ya zamanto suna iya kare wato harin da makiya za su kawo musu shi kaɗai ba, ba haka nan ba ake so. A ba wai zallar muna iya kare kanmu ba ne, amma ba mu da wani shiri wanda yake na musamman a ƙarƙashin ƙasa. A ya zama muna da shiri na musamman a ƙarƙashin ƙasa, kuma duk wanda ya tunkaro mu za mu iya gwabzawa da shi mu kore shi. Ba wai kawai muna iya kare kanmu daga matsala ba shikenan, a'a, ya zamanto muna da wani tanadi na musamman. Yace bal ba haka ba, fil ghazwi fi sabilillah, a cikin yaƙi a hanyar Allah dan daga kalmar la ilaha illallah, shine li ila'i kalimatillahi, dan daga kalmar Allah, kalmar tauhidi, wa nashrul adli, da kuma wato yaɗa adalci, baza adalci a tsakanin al'umma, wal khairi, da kuma alkhairi, wa rahmatin fil ardi, da kuma wato baza rahama da tausayi a bayan ƙasa. Wannan wajibi ne kowace daula ta musulunci ya zama tana da irin wannan shirin, ta tanadi kayan yaƙi, ta horar da mutanenta, wato al'ummata, mazan al'ummata kaf an musu horo na yaƙi ta yadda za su zamanto suna iya kare kansu daga kowane irin shiri, ba kuma kawai kare kansu shikenan ba, ya zamanto suna da wani abu na musamman tanadadde don ɗaga kalmar la ilaha illallah cikin wato ƙasarsu da kuma duniya gaba ɗaya. Kama wajaba aidan, kamar yadda ya zama wajibi har yau dai, alal muslimina, akan musulmai, an yakuna tanjidu wato ijbariyan bainahu, kamar yadda ya zamanto wajibi ne ga dukkanin musulmi lalle shirya sojojin yaƙi, tanadin rundunar yaƙi ya zamanto abu ne na wajibi na tilas Dole tilas a ƙasa, dole a tanadi sojoji kawai, ba kuma sojoji masu kaki kaɗai ba. Wayancan masu kaki, alhamdulillah, su tsaya a matsayinsu, sauran wayanda ma ba masu kakin ba, duk a sa su yi training. Ya ce fama min shabun, babu wani, fama min shabin, babu wani saurayi, ya bulugu thamina ashara min umrihi, da zai kai shekara 18 a rayuwarsa, illa yudtarru ila al-khidmati al-aksariyya, face sai an tilasta ne sai ya je yayi wato tsarin ɗaukar, wato me yake da suna training na soja. Mene ake ce mishi? Horon soja. Duk wani yaro da zai kai shekara 18 a ƙasanmu ta musulmi, wajibi ne a sa shi ya je ya ɗauko horon wato tsarin soja, wannan training da ake yi. Kuma training ɗin ba irin wanga ba wanda ake ɗan yi ɗan ƙanƙanin lokaci ba a sako sojoji. A'a, ya ce shi irin wanda ake buƙata nan limuddati sanatin wa nisfin, ta hanyar a horar da kowane yaro da ya kai shekara 18 a ƙasar nan, a horar da shi wato me yake da suna training na soja, wanda zai yi kuma wannan karatu ne a tsawon shekara guda da rabi. Yana can ana horar da shi, ana ba shi horon soja. Kamar yadda ƙasarmu suka dawo da wannan tunanin na cewa duk wani ɗan lakwal yanzu nan gaba za a yi ƙoƙarin a bashi horon soja, a ya masa training. An gane ku? Yusinu khilalaha sa'irul fununi alharbiya, wanda kuma a cikin wannan tsawon shekara ɗaya da rabin, shi yaron da aka tura shi ya je ya koyi horon wato me yake da suna training na soja, a ƙarƙashin shekara ɗaya da rabi ya iya kyautata gano wato fannoni daban-daban na yaƙi. A koyar da shi in kaza ya zo kaza ne, in kaza ya zo kaza ne, ya iya sosai. Wannan wajibi ne akan kowace wato daula ta musulmi, wato a kowace ƙasa, wanda wannan muna buƙatar shi. Wa yusajjalu ba'da ismihi fi diwanil jaysh al'am, kuma bayan ya gama wannan training, ba a ɗauke shi a matsayin soja ba, amma a rubuta shi cikin kundin ƙasa na ƙasa gaba ɗaya, cikin sojojin ƙasa. Kamar yanzu Nijar da su Abdurrahman Tiani suka dawo da cewa za a sa duk wani yaro da ya yi lakwal ya kai matsayin wato shekarun nan 18, za a kai shi a bashi horon soja. Duk da namu ba 18 ɗin ba ne, ban san nawa ba ne. Sai an ƙare diploma a Nijar tukunna. Yawwa, to sai ka je ka yi wannan daidai wa daida. Da ka ƙare diploma sai ka je ka yi wannan training ɗin. Wannan tunanin daidai ne, musulunci ne ya kawo shi. Sai dai mai ana ɗan yin ɗan kaɗan, mu kuma so ake yaron ba soja ba ne, amma wato duk wani formation da ake ma soja shi ma a yi masa shi, ya zama yana cikin shiri, ya zama ƙwararre. Ta duk lokacin da aka daddaɓo shi daga kwana aka ce tashi, zai tashi shi ma inda wancan sojan zai tashi firgigit ya kama aiki kawai. To haka ake buƙata. Kaga wannan tunani ne mai kyau. Sannan bayan an ba shi training ɗin nan kuma a rubuta sunan shi cewa shi ma fa soja ne, sai dai kaki ne kawai ba a ba shi ba, amma soja ne. Ran da ake neman shi za a kirawo shi kawai ya hau teran a je filin daga tare da shi. Amma irin wannan yadda ake kwance uwa kwance uba kwance, ba haka ba ne. Kuma ga matsala, wayanda kafiran ƙasashen kafiran in suka tashi barazana kawai sai su ce ƙasar ku kaza za mu yi, ko mu kawo muku yaƙi ko kuma ku yarda mu yi abin da za mu yi, saboda sun ga sun yi ƙarfin mu. Ka duba iskancin da Trump ya ce zai yi Najeriya, kawai zai zo ya ajiye wai bataliyar sojoji ko kuma ya kawo ma Najeriya ne hari haka kawai saboda iskanci fin ƙarfi. Ba komai ba ne, zalunci ne. Wai dole sai ya zo Najeriya ya yi sata. To kaga in ya samu dama can, wata ran kuma zuwa zai ce Nijar nan ma nan zan zo ni ma, ko bani kaza ko kaza. A laɓe da tsuntsu sai a harbi karsana, shi ne fa ake. To yanzu dubo ka gani, yaƙuka da aka yi a baya a ƙasar Afghanistan da wanda aka yi a Taliban, wayannan ƙarfin Kayan yaƙi na sama suke da shi, wani ƙarfi ne suke da shi? Ƙarfin soja ne na gida kawai, wannan wanda kowane mutum na gari yana da irin wannan horon soja ɗin. Shi yasa kaga an daɗe ana yaƙin shekaru da yawa, duk ƙarfin Amerika da ƙarfin duk wasu ƙasashe da suka zo suka mara mata ake yaƙar Afghanistan ko kuma Taliban, shekaru 8 ko sha wani abu aka yi ana yaƙi. Sun ɗan ƙasa guda ɗaya ce, amma sun kasa gamawa da ita, saboda tana da zaratan mutane da suka san suna da wannan, me yake da suna, shiri na an karantar da su yadda ake harkar yaƙi. Amma mu yanzu nan da an taho duba bushe filan mu za a yi ba, saboda baka iya komai ba. Daga nan bangon aka ce ka hawo ka duro, sai ka kasa. Wallahi cewa za ka yi, ina in wado daga nan in mutu. Zai so ake kai kuma daga nan ka yi tsalle ka duro. In ka duro, sannan kana durowa an position, kana durowa kai haka kamar ɗan Chinese, haka ake buƙata. Amma babu wannan, saboda Allah akwai matsala. Da haka wannan abun babba ne, mai kyau ne, abu ne wanda yake ana buƙatarsa. Sannan ya ce wa yakunu bidhalika musta'iddan lidda'i aljihadi, ya kasance a dalilin wannan tirenin da aka basa, horasarwa da aka masa ta soja, ya zamanto mai a shirye yake, kullum yana jiran in ta kama a kirawo shi don ya zo ya yi yaƙi, kawai ya je ya yi yaƙi. Fi ayi lahzatin yad'uhu fiha, a cikin kowace daƙiƙa, kowane minti, a kowane lokaci aka kira shi, shi ya san yana da farmason na soja zai fita, ba wani me yake da suna shakka ko kwankwanto a ciki. Ya san shi yanzu ba soja ba ne, amma kuma an buƙace shi ya zo ya aikin soja, a shirye yake, saboda yana da tirenin ɗin na soja a tare da shi. Amma kaga ai ba haka muke da 'yan Nijar ko da ne ake yi, kuma waɗanda suke da wannan tirenin ɗin mafi yawan su duk sun mutu ma, sun tsuwa ne kadai. Yau da wanda ya tsufa ba ya mutu ba, ka tsufa jiki ya ba ƙarfi, ba an mutu ba. Sai dai a ce dabarar tana nan cikin kai, ko a ce fikirar tana nan, wato ilimin da aka karantar, tsohon yana ganin kaza zai iya karantar da wani, ya ba shi labarin kaza ake yi. Amma ai ka san ba zai fita filin daga ba ya iya gwabzawa, saboda komai ana yin shi a shekaru na shabab, na ƙuruciya. To ana buƙatar wannan. Ya ce wa ma'a salahin niyyati, tare da kuma salahin niyyatihi, tare da gyara niyyarsa. Shi wannan mutumin sojan da aka ba wato horo na soja, ana so ya zamanto niyyarsa kullum a gyara take. Kada yujra lahu amalul murabit fi sabilillah, idan ya zamanto yana da niyya mai kyau, to za a dinga gudanar masa da lada, za a dinga bashi lada ta mutumin da yake dako a cikin hanyar Allah. Shi bai je yaƙi ba, amma yana da antarduma ta soja, yana jiran ko da an ce ta kwana ta taso ko an samu matsala, da an kira shi zai tafi, a shirye yake. To za a dinga bashi lada ta wancan wanda yake cikin wancan. Ma dama ismuhu fi zalika diwan al'am, matuƙar dai sunansa yana rubuce cikin kundi na gaba ɗaya na sojan ƙasa, to za a dinga bashi lada waccan ta cewa shi ma soja ne wanda ya ba da ransa don kare wato addininsa da al'ummarsa da mutuncin al'ummarsa. Kama yajibu alal muslimina, kama yadda ya zama wajibi akan musulmai, an yu'iddu min al-masani'i al-harbiyya, wato almuttajiha, haka ne, almuntaja likulli salahin wujida fil alam, kamar yadda wajibi ne ga wato mutane musulmai su yi shiri, su tanadi masana'anta, su samu kamfani wanda zai dinga ƙera kayan yaƙi, wanda za a dinga yin mantaji ɗinsu. Ai ka ga mantaji, ai mutanen horon shi ba ku ne ke cewa mantaji ba, kaga larabci ne kuka lalata kuka maida naku mantajiya, larabci ne. To wannan mantaji ɗin a samu wani kamfani da zai dinga yin sa. Yanzu Nijar ya kamata a ce muna da kamfani da aka yi kawai na kayan yaƙi. Abdurrahman Tchiani, ka nemo mu kamfani na kayan yaƙi ya dinga ƙera kowane irin abu da ake buƙata. Kamar da Najeriya tana da wannan, Najeriya tana da shi ya yanzu, sai dai an yi masa haka kawai, Saboda iskanci da gangan aka nuna babu shi, ya zama kamar babu shi. Amma Najeriya tana da wato kamfani, masana'anta wadda take kera kayan yaƙi nata na kanta, amma siyasar duniya ta mai da abin kamar babu shi. To yanzu tun da mu 'yan Nijar mun samu yanci, ai kaga Abdurrahman Tiani sai ya yi mu namu kawai, ya je kawai inda za a samu waɗanda za a zo a yi yarjejeniya da su, in ma gawai za a ba su su ɗiba da muke da shi nan ciro kwance, ba a san abin da za a yi da shi ba, mu kuma su haɗa mu kamfanin da za mu dinga wannan, ba mu da matsala, saboda mu zama muna da kayan mu a ƙasa. A nan Nijar ko nan namu, nan namu, a shi kenan dai haka ne. Haɗawa daban, wanda ya ƙero daga guri kaza kai aka ɗauko masu kamar ba gashi nan mashin ba, ana ɗauko shi daga Cana cikin kwali, sai a zo da shi nan garin, a kirawo bakanike ya haɗa shi, ya ɗaura shi a tada ya hau. Ya wannan labari ne in can suka riƙe sai ya. A'a, namu na kan mu muke ƙera kayan mu. Ba kwanaki ba Abdurrahman Tiani ya ce sun je sun yi odar motoci wannan, amma da munafukai suka yi haka haka aka je aka ƙara sai da mu. To inda kamfanin namu ne, akwai wanda zai ce ka a daina kerawa? Gidanku ne ko kayanku ne? Amma tunda ba namu ba ne, kaga sai aka samu matsala. Amma inda namu ne, ƙashin kanmu ne, ba ruwanka. In ma wuta muke so mu kunna mai, kayan mu dai ne, ba ruwanka. To amma babu wannan, sai a yi tashan wahala. Kenan kamar yadda wajibi ne akan duk al'umma musulma ta yi tanadin wasu masana'o'i, wasu kamfaninnika waɗanda za su dinga ƙera wato kaloli daban-daban, wato na kayan yaƙi waɗanda akwai su a duniya gaba ɗaya. Kalar duk wani makami da yake duniya, to ya kamata ƙasarmu a ce mu ma tana da wannan tsarin. In Rasha tana tunanin tana da makamin ƙare dangi, mu ma a ce muna da namu. Amerika tana da shi, mu ma. Yinda kowa zai fito ya yi barazana, ya busa, ya ce duk wanda ya mamu kaza za mu mishi kaza, ko in kai yadda kai kaza za mu ma kaza, mu ma mu kai mu ce kai Amerika da Rasha a tausiyan wa billahi lazi Nijar ce, ku yi hankali, mu ma muna da abin da kuke takama da shi. Kuma dama su suna da matsala, ƙarna ne, ba su da dogaro da Allah. In sun ji mu yi musu magana, mu masu imani ne, muna da dogaro da Allah, ƙarfi biyu muke da shi, ga ƙarfin imani, ga ƙarfin jiki, ga na makami. Kuma sun san mu da gaske ne, in muka musu hurjin musa dole su koma baya. Ai ka san haka ne ko? Tunda mu in abu ya tafi kuma akwai addu'a, ba haka nan ba muke karazibi. A muna da abubuwa da yawa wanda duk makamai ne. Ya ce au ya jiddu fihi, ko kuma a same shi a ciki. In babu kamfanin, to a yi ƙoƙari a samu wani abu daga ciki. Walau adda zalika bihim ila tarki kulli ma laysa bidaruriyin, wato min al-ma'akili wal masharibi wal malbasi wal maskani. Ko da wannan neman ƙera kamfani da zai dinga yin makamai yaƙi, ko da zai kai al'umma musulmai zuwa ga barin wani abu wanda ba larura ba ne, dole dole ne a rayuwa, a bar sauran wasu ababe da ake ci, a bar sauran wasu ababe da ake sha, a hana sanya sauran wasu kayayyaki da ake sawa, kalar wasu gidaje da ake kerawa ana shiga, duk a bar su don a san yadda za a yi a tanadi wannan kamfanin, to a yi shi. Sai a ce duk ba dole ba ne sai kun sha madara, saboda madara wato ba farillar rayuwa ba ce. Ko farillar rayuwa ce? Ba farillar. Ku ci wake da garin rogo kawai, ku ci rogo ɗanye ko a kawo muku makani, ku ci shinkafar da ake nomawa ta Nijar ta ishe ku. Sauran duk wani ji da sauran duk wani abu wanda na jin daɗi ne, to an soke shi, kowa ya barci. Wannan kuɗaɗen da ake wannan abun a haɗa su, kamfani za mu wanda zai ba mu kayan yaƙi, wanda mu ma duk wanda ya nuna mana ɗan yatsa mu harare shi, mu ma mu nuna mai yatsa. Amma yanzu da gwamnati ta ce za ta yi haka, sai ka ji an fara: "Oh, mu da ma sojoji da kuka zo kun muna ganin sauƙi za ku kawo mu, ashe dama kun zo ne ma dan ku cuce mu, ku wahalar da mu." Ba haka ake cewa ba ko yanzu?
1%.
'Yan firsan ɗin nan da cewa ake sojoji sun cutar 'yan Nijar.
Ana ta ganin banza ne, wai mu soja ta zo tana zalunta al'umma, an aza sauƙi za a samu. Kai dama ai tun da ka kori wanda maƙiyinka ne tun fil azal, kana tunanin kawai shekara 2, rabin shekara shikenan ka kore su, shikenan rana guda sai ka ji daɗi. Dama sai an sha wahala, in ji Bahaushe, ake shan daɗi, ba haka ba ne? Da shi ɗan Nijar sai yake kawai rana guda tunda an kori wancan, to mu gani a ƙasa. Sai an yi istalan abubuwa a yadda kunna ko yanzu ba mun ware gani a ƙasa ba. Shinkafa nawa ta kai kwanakin baya? Ba 18 ba? To yanzu nawa take? Jaka 10 ko 9. Ba an ware gani a ƙasa ba? A ƙara haƙuri a ga ikon Allah, ba haka ba ne? To amma sai ka dinga sauri sauri, mu muke mu sha yanzu magani yanzu, ba haka ake yi. Kuma dama sai an yi ƙaryin tuwo sannan a yi tunanin riga, ba haka ba ne? Sai an yi ƙaryin tuwo sai a yi tunanin riga da tunanin gida da tunanin abin hawa da tunanin kaza. To su wayancan da suka wuce yunwa suke mamu barazana da ita. Dan kana jin yunwa baka isa ka yi tsaye da kanka ba, ba haka ba ne? To in kana ƙoshi dan ba ka da riga mai kyau, me matsalar? Mai lalura? Aka ce dole sai ka sa riga? Baka ga wasu mutane a duniya ba ma ruwansu da rigar basar kuma suna rayuwa, ko ba haka ba ne? Allah ka ba mu dace. Yace al'amru alladhi yaj'aluhum yaqumuna biwajibil jihadi, duk wani al'amari da zai wato sanya su za su iya tsayuwa da abin da wajibi ne shi tsayuwa da shi a cikin yaƙi, wato wa yu'adduna wato faridatahu ala ahsani wujuhin wa akmaliha, kuma su yi ƙoƙarin ba da wato abin da an wajibi farilla a kansu a bisa mafi kyan fuskoki da mafi cika. Duk abin da wato zai sa a samu haka nan, to dole musulmi su tanadi wannan abu. Wa illa, in ba haka ba, fahum afimuna, su sun yi laifi. In ba haka ba sun fada cikin laifi. Wa urdatun li azabillahi fid dunya wal akhirah, kuma in ba su yi wannan ba to sun zama abin gittawa ga azabar Allah tun daga duniya da lahira. In dai musulmai ba su da wanga shirin, to shikenan sun fada cikin ni wato yanayi na za su haɗu da azabar Allah tun daga duniya da lahira, saboda Allah ne ya ce a yi wannan tanadin, dole ne a yi wannan tanadin. An gane ku? To ina matsala take? Horon shi ta rene mu, ta ɓata tunaninmu gaba ɗaya. Duk wani abu ma da zai amfane mu nuna mu take wannan abun mu manta da shi, kai mu mai tabbatin shi ba shi ba ne, kaza ne, sai ana turamfon, ba haka ba ne? Hatta da karatu da ake karantar da yaranmu a ƙasar mu ta Nijar, ɓangaren lakwal, yanzu lakwal duk ta zama lalatacciya, ga ta nan ba ta da wani inganci. Ka ga yaro, wai yaro da birebe har da bak, amma kuma bai iya rubuta wata cikakkiyar letir mai rai wadda duk duniya aka je an karanta ta kuma a ji saƙonta daidai ne. Ko ka ba shi wani livir ya kasa karantawa, kuma ɗan lakwal ne, tun yana ɗan shekara 7 ake loda ne ilimi. Amma saboda me yi matsala? Abubuwan da su ne ruhi, su ne ran karatun, su aka cire. Abinda shi ne ran karatun, sai horon shi ta ce a cire kaza, in kun karanta kaza za ku yi wayo, kun kai ranar da za ku kera wanga kof ɗin, to a cire shi. Kaza ma zai ba ku dama wata rana kun iya tunanin kera salula, in kun karance shi akwai matsala, a cire shi. Kuma wannan wada tare da gwamnatocinmu aka yi wannan tsarin. Duk wani abu wanda zai sa ɗan Nijar ya zama wayayye a cikin harkar karantarwa, kawai a cire shi, sai a ba ku gayar karatu wanda kawai ƙaryar ɗumin tsaya za ka iya. Kai ba Faransi shi kenan ɗumi kaɗai ka iya, amma ba abin da za ka iya tsinanawa wa kanka wa al'umma ka babu.
Ka shekara 20 kana yi sana tunan abin da ka
To yanzu ba an yi shekara 20 ɗin ba, kai dattijo ba ku la'alla kana cikin wayanda suka fara buɗe lycée technique ta Maradi. Duk technique ɗin da ake ana ta technique, me aka takanako? Ita tunani kai ɗaukewa.
Fikirar da an yi ta sai a ɗauki. To ya yi problem inda ke da kwai. Me matsalar mu? Mutanen mu tun can wannan dai shi ne an hidda masu tunanin mu yi ƙoƙari mu gina kanmu. Da abu ya samu sai mu yaɗa, su kuma wancan ɓarayi ne sai su ɗauki. Yanzu wanda ya ƙirƙiro wannan na'urar wuta ta rana, energy ne ne wanda ya ƙirƙire shi a Nijar, ko hira shi ma ba a yi. Ga yanan duniya tana ta cin uwanin abin fiye da Nijar yadda take cin uwanin shi, kuma mu 'yan Nijar suka ƙirƙire shi. To,
Da sun ganin ƙwarai sai su da shi.
na?
Da sun ganin ƙwarai sai su da shi.
Da sun ga na ƙwarai wanda ƙwaƙwalwar shi Allah ya taimake ta ta fashe, zai hango ma al'umma alkhairi sai su ɗauke shi. In sun je ya ba su ma'alumatu ɗin suka kwashe duk abin da ke ƙera kaza, shi kuma daga nan sai su ba shi gubin mutuwa. A dawo da shi nan da ya shekara 3 sai ya te lahira. Dama gwamnatin ku ita kuma bata damu ba, sai ta aza kado da aka ba shi da wani lambar yabo, an yi mata goma ta arziki, ɗan Nijar ne ya samu kaza. Maimakon yanzu kayan shekara 3 ma ya mutu, a sa shi a yi kiriyan wata sabuwar ma'aikata, a zuba shi da wasu yara 'yan lise da sauransu, a ce ɗura musu karatu, duk babu wannan. Sai ya mutu shi kenan, ya mutu, kamar yadda yanzu wanda ya ƙirƙiro energy solar ɗin nan ya mutu shi kenan. Ba haka ba ne? Haka to duk matsalar mu take. To muna da mutane masu tunanin da yawa, amma babu, ba wani abu da aka kawo. To wannan matsala ce, ba a buƙatar shi a cikin rayuwa. To wannan madda kenan ta huɗu, abin da ta karantar da mu shiri da tanadi na kayan yaƙi da kuma sojojin yaƙi. Lalle lalle a same su, ana buƙatar su, musamman a ƙasar mu ta Nijar yanzu. Ana buƙatar tanadi na kayan yaƙi da kuma sojojin yaƙi. Duk da wannan gwamnatin tamu ta yi ƙoƙari, ta ɗauki yara sababbin sojoji, ko ba haka ba ne? Kuma ta yi ƙoƙari ta tanado, ta sissiyo wasu kayayyakin yaƙi wanda da babu su, babu ma tunaninsu a Nijar. Ba haka ba ne? Yanzu haka a Nijar muna da abin da ake kakkaɓo wani makami da za a turo matsiyaci mai hallaka al'umma. Kishiyarmu ba ta da. Kuma ita ce da fireme, yanzu muna haka da haka da ita. Kallon mu mu kalle ki. Ba haka ba ne? To ya aka yi aka samu wannan? Wasu ne suka sadaukar da kansu, ko ta mutu ko ta tahi, ɗaya duk ɗaya ne, su sun yadda sannan. Wasu sun sadaukar da kansu, kai kuma kana nan cikin gida kana cin taliya kana cewa ba su iya ba. Allah ya sauka. To na gaba shine al-maddatul khamisa, madda ta biyar, fi arkanil hajji, ita kuma za ta yi magana ne akan rukunnan, fi arkanil jihadi, cikin rukunnan yaƙi, abubuwan da su ne gimshiki wajen yaƙi. In babu su babu yaƙi, sai in akwai su sannan za a yi tunanin yaƙi. Yace lil jihadi ash-shar'i al-muhaqqiqi li ihda al-husnayayn, game da dai yaƙi na shari'a, game da yaƙi na shari'ar musulunci wanda yake na tabbas, wato wanda yake na gasken gaske, wanda a cikin shi ake nufin a cimma ɗaya daga cikin ababe kyawawa guda biyu, wato asiyadati, ko dai ya zamanto an samu mulki, ya zamanto mu ne ke da ta faɗa a ji duk duniya, ya zamanto sojojin musulunci wato sun yi ƙoƙarin da ya kai yanzu duniya gaba ɗaya, yadda kafiran duniya suke cewa kaza, mu ma yanzu musulmi mu ne ke cewa kaza, sai da abin da muka tsara sannan za a yi rayuwa. In ba a samu wannan ba, au shahada, ko kuma a samu shahada. In ba a samu jagoranci ba, to a samu ni shahada, a mutu a ta gidan aljanna. Yace arkanu hiya, rukunnan na aikin haji su ne kamar, wai na ce na aikin haji, kai, na jihadi. Wai makkan nan ko dan dai ta ƙi samuwa ne. Malam Ibrahim, ka gaya ma shugaban majalisar ma. Eh, ejojin nan ku gaya masu ji tsoron Allah. Muna ta cewa aikin haji. Kai. La hawla wala quwwata illa billah. To shine sai ce ni, wato arkanul Jihadi hiya, rukunnan yaƙi su ne: na ɗaya, anniyatu saliha, niyya mai kyau, niyya ta ƙwarai nagartacciya. Idil a'malu bin niyyati, saboda dukkanin ayyuka ba su samun shiga wajen Allah sai yin akwai niyya mai kyau. Wa niyyatu fil jihadi, niyya kuma a cikin yaƙi, an yakuna al-ghardu minhu ila, wato haka ne ko, wato ila a kalima, wato kalimatullahi ta'ala la ghaira. Ya zamanto niyya a cikin yaƙi, wato babban buƙata game da yin yaƙi, ya zamanto ana son ɗaukaka kalmar Allah ta'ala, kalmar la ilaha illallah ta zamanto ita ce a sama, babu wani mai faɗa a ji in ba dokar la ilaha illallah ba. Wannan ake so ya zamanto shine niyyar kowane soja na musulunci. Faqad su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anir rajuli, hakika an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wato mutumin da yuqatalu haniya, wanda yake yaƙi wato dan ƙabilarsa, dan wato ba jama'arsa kariya, dan ƙoƙarin kare garinsu kaɗai, ba wai da wannan niyyar ba ta ɗaga kalmar la ilaha illallah. Wa yuqatilu riya'an, da kuma wanda yake yaƙi dan riya, dan a gashi soja ne, jarumi ne. Fa ayyu zalika, ko ba haka ba ne? Fa ayyu zalika fi sabilillah, aka ce ma Annabi cikin waɗannan wane yake yi dan Allah, wane ne yaƙin shi ya zama yaƙi wanda Allah yake buƙata? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yake yaƙi dan kalmar la ilaha illallah ta zama ita ce a sama, shine mai yi dan Allah. Wanda kuma ba dan haka ba, to kawai yana ɓata lokacinsa ne, dan saboda ba zai samu komai a duniya ba, balantana kuma a lahira. Ko da ko mutum ya ga ya samu wani abu a duniya, banzan bazara, saboda duniya duk abin da aka baka mai menene, mai karewa ne. Kaji wannan shine na ɗaya. Na biyu ya ce an yakuna wara imami muslimin, wara imamin muslimin wa tahta rayatihi wa bi idnihi. Yaƙin nan ya zamanto daga cikin rukunansa, ya zamanto za a yi shi ne bayan shugaba wanda yake musulmi, shugaba na am, shugaba na gaba ɗaya, ba shugaban ƙungiya ba, ba shugaban wani gari ba, ko shugaban wasu 'yan mutane ƙwara 10 ko 200, ba shi ba ke ne. Shugaba na gaba ɗaya wanda yana magana kuma musulmi gaba ɗaya suna sauraren shi, ƙarƙashin shi shugaba ne na musulunci wanda musulmai sun mashi mubaya'a, a bayan shi ake yin yaƙi, ba bayan wani malami guda ɗaya ba, kamar yadda Isu Boko Haram ya koma da kotu ya ce shi kaza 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 kaza, ko ba haka ba? To kaga ai matsala ce. To ba irin wanda ba, shugaba wanda yake jagora na al'umma, kuma ya zamanto ƙarƙashin tutar shi wannan shugaban za a yi yaƙi, kuma ya zamanto yaƙin za a yi shi da izinin shi wannan shugaban. In shugaban bai ba da izini ba, ba a yi shi ƙarƙashin tutarsa ba wanda ya fidda, to wannan yaƙin ya lalace, saboda an rasa rukuni daga cikin rukunansa. Fa kama la yajuzu lil muslimina, kamar yadda bai halitta ga mutane musulmai, wa in qalla adaduhum, ko da adadin su ya zamanto ɗan kaɗan ne, an ya ishu biduni imamin, su dinga rayuwa ba tare da jagora ba, ba tare da shugaba ba. To yanzu ni mu Nijar, wane ne shugabanmu? Shugabanmu wane ne? Shugaban ƙasa shine amirul mu'minin na Nijar. Yanzu Abdurrahman Tchiani shine amirul mu'minin a ina? A Nijar. Jiya da Bazoum, shekaran jiya Isu, waccan shekaran jiyar Tanja Mamadu Salihu Jibo ko? To gataranci ta waccan Tanja. Duka da kowa in yana matsayin shugaba shine amirul mu'minin. An gane ku? Ka san lokacin nan akwai lokacin da tarayya tana menene, muna Malbaza lokacin. Lokacin mun je, na je jami'a ta me yake da suna a Yamai, mun yi jami'a mun karike, da muka zo Malbaza lokacin Isu ya yi, ya je mataki na nawa, ya tsallaka mataki na biyu. To sai muka zo muna karatu akan bayanin da'a ga shugaba.
To a lokacin ba sai nake magana Isu shine amirul mu'minin a Nijar, kaza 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 kaza, dan mu ahli sunna duk shugaba mu shine wanda yake matsayin wato da wannan matsayin. Ba sai aka ware cewa ba mun je mai mu ma an yi mu haka. Billahi allazi tun da ya je mai ya dawo ya sake bayan da yake da ba yake. Ya za a yi ka zo ka ce kai ma ɗan tarayya ne, mu kuma ba ruwanmu da tarayya, mu ina gaskiya take can muke. Wanda kuma da Allah ya naɗa shugaba ya samu mulki da ƙarhin tsiya ne, kamar yadda Tani ya ƙwace da ƙarhi, ko kuma shugaban tsoho ya ce na naɗa ka, ko ba haka ba ne, ko kuma shugaban tsoho ne ya rubuta a rubuce ya ce in na mutu wane ya hau. Mu ba ruwanmu, duk wanda ya samu mulki da ɗaya daga cikin wayannan mu ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu da cewa ba mu yarda ba, mu biyayya za mu mishi kawai. Haka ne mu tsarin mu yake. To dole sai ya zamanto yaƙi ba a yi shi ba sai ƙarƙashin shugaba jagora na musulunci. La yajuzu lahum an yuqatilu bi ghairi imamin, bai halitta ga al'umma musulmai su yaƙi ba tare da jagora ba, ba tare da shugaba ba. Qala ta'ala, ubangijin mu ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa ulil amri minkum, kuma ku yi majagorori shugabanni na cikin ku, ku yi musu biyayya, ku yi musu da'a. Wa bina'an ala hadha, gini akan wannan bayanin da ke cikin wannan ayar, fa innahu lalle haqiqa yajibu ala ayyi majmu'atin, ya zan wajibi akan dukkanin wata jama'a minal muslimina, daga cikin musulmai, turidu an tujahida, da take so ta je ta yi yaƙi, ghaziyatan fi sabilillahi ta'ala, ta fita yaƙi ta je ta gwabza saboda daga kalmar la ilaha illallah, liyataharrara wa litataharrara, dan ta sami yanci, wa tatakhallasa, kuma ta tsira, min qabadatil, haka ne ko, min qabadatil kafiri, daga dankata kafirai arna, kamar yadda Faransa ta yi mana ajiya. An tubayi'a awwalan rajulan minha, ita wannan al'umma wajibi ne gare ta ta yi mubayi'a ga wani mutum ɗaya daga cikinta, ta tawaffaru fihi aghlabu shurutil imama, wanda wato zai cika game da shi wannan shugaban mafi rinjayen sharuɗan da mutum yana iya ya zama shugaba, min ilmin, ya zama yana da ilimi, shugaba ne amma ba jahili ba, yana da ilimi, an gane ku, wa taqwa, kuma ya zama yana da tsoron Allah, wa kifaya, kuma yana da kifaya, ya zama yana da kuɗi. Shugaba ne ga ilimi gare shi, sannan yana da tsoron Allah, sannan yana da 'yan kuɗaɗen shi, yadda in an ɗuzo za a yi wani aiki babu kuɗi ya hiddo daga aljihun shi, ko ba gane ba. To yanzu duba shugabannin mu wasu da ake ta naɗa su, wane shugaba ne, wane shugaba ne, ka gan shi jahili ne gaba da baya, amma kuma shi ne shugaba. Kaga muna da wagga matsala, an naɗa wane shugaba amma jahili. Kuma sai ka samu har cikin tahiya ta musulunci, wane shi aka naɗa shugaba amma wallahi kwandam ne, jahili ne shi gaba da baya, na rantsi da Allah bai san komi ba. Baka san muna da wannan ba kai malam? Shugaba ne amma jahili ne, kuma baya da kodala. Wallahi kuma tsoron Allah dan dai zuciya ce ake me yake da suna, ake abu ne da ya shahi zuciya, balantana ka ce tsoron Allah ma baya da shi, dan wannan abu ne na zuciya, ba haka ba ne. Allah ka sauka. To akwai matsaloli da yawa, akwai matsaloli da yawa wanda duk suna buƙatar gyara. To dole sai ya zamanto wanda za a naɗa shugaba ya zama mafi yawan rinjayen wato sharuɗan shugabanci sun tabbata cikinsa, ya zamanto yana da ilimi, yana da tsoron Allah, kuma yana da kifaya, yana da cika, yana da isa, duk abin da ake buƙata za a samu tare da shi. Thumma wato ya ce ni tunazzamu summa tunazzima Sufufuha ko sannan wato ainihin tsara, wato tsara yadda tafiyar da sahun sojojin zai tafi, ko sahun yadda tsarin yaƙin zai tafi. Wata jama'a amraha wa tujahida bi alsinatiha wa amwaliha wa aidiha. Sannan a tsara yadda tafiyar, wato jerin tafiyar sojojin zai tafi, kuma ta tattara dukkanin wato al'amuranta, sai ta je ta yi yaƙi da harshenta. Kaga dole sai an yi magana ilimi. Wa amwaliha, da dukiyarta, kuɗi sai sun shigo, wa aidiha, kuma da hannaye, kowa ya sa hannunsa. Hatta wato yaktuba Allahu laha an-nasara, sai an samu haka sannan Ubangiji ya rubuta musu cin nasara da galaba. In babu wannan duk za a iya samun matsala. Na uku, idadul wato udda, wato tanadin kuma ainihin yake da suna hayyau dai kayan yaƙi. Wa ihdaru ma yalzamu lil jihadi min silahi wa itadin wa rijalin fi hududi, wato fi hududil imkaniya, haka ne ko imkani, wato tanadi game da shi yaƙi ta hanyar hadatto duk abin da ya zama lazimi ne ga yaƙi, a kawo makamai da kayan duk wani shiri, kayan yaƙi, da kuma mazaje wayanda za su zo su tsaya wato cikin iyakoki waɗanda suke tabbatattu, ma bazali kamalil istita'a, tare da baza wato cikar dukkanin abin da suke da iko a kansa, wastifiragil jahdi, da kuma ainihin kowa ya ba da ƙoƙarinsa na abin da yake da shi na cika duk wani ƙoƙari fi zalika, cikin wannan tafiyar yaƙin, kowa ya ƙoƙarin baza ƙoƙarinsa. Da kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tanadi gare su kafiran duniya abin da kuke da iko da shi na ainihin ƙarfi na kayan yaƙi da sauransu. Dole sai an samu wannan, shi ma wato rukuni ne a cikin rukunnan yaƙi, dole sai an samu kayan yaƙi. Na huɗu, ridal abawaini, ba za ka je yaƙi ba sai da yardar iyayenka guda biyu. Wa idnuhuma, sai sun baka izini. Liman kana lahu abawani, ga wanda yana da iyayen, aw wato ahaduhuma, ko kuma a ce ɗaya daga cikin iyayen kake da su, ba za ka je wajen yaƙi ba sai sun yadda. In ɗaya ce uwa ce sai ta yadda, in uba ne sai ka yadda. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, li rajulin ladhi sa'adanahu fil jihadi, game da mutumin da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so Annabi ya masa izini ya je wajen yaƙi. Annabi sai ya ce da shi: a hayyun walidaka, shin iyayenka suna da rai? Qala na'am, ya ce eh, suna nan da rayuwarsu. Qala, sai Annabi ya ce fa fihi ma fajahid, ka je cikin su can, ka je ka yi jihadi, je ka musu hidima, ka musu biyayya, ka kyautata musu, ka yi musu duk wani abun ƙwarai, har ka iya samun darajar da sojan yaƙi zai samu idan ya fita wajen yaƙi. Kaga uwaye suna da babban matsayi, ta yadda in ba su yadda ka je wajen yaƙi ba ma ba za ka je ba. Illa idza da wato da hamal aduwi alqarya, sai dai idan maƙiya sun mamaye alƙarya, nan babu jiran sai inna da baba sun ba da izini. Maƙiya sun mamaye, sun kewaye, so suke gaba ɗaya su rusa al'umma, su rusa ƙasa, sai a tsaya wani sai baba ko inna ta ba da dama? Ba wannan magana. Yanzu wannan dama in ana zaune lahiya ne ake tsayawa sai iyaye sun ba da izini. Au wato ayyana al-imamu ar-rajuli, ko kuma ya zamanto jagoran na yaƙi, shugaban wanda al'umma suka mamaye a shine shugaban yaƙi, sai ya ce wane ka fita, da kai za a je wajen yaƙi. Wannan lokacin inna ko baba ko ba su yarda ba za ka tafi, saboda shi yana da wani matsayi kuma wanda yake bi na ya tilasta ka, tunda ko su in ba dan sun tsuwa ba sai ya tilasta babanka ya ce kai ma ka fita wajen yaƙi, dole ya tafi. Fa innahu yasqutu idhnul abawain, in shugaba ya umarce ka to izinin uwaye ya faɗi a wannan lokacin. Haƙƙin shugaba ya girma nawa? Na iyaye. Ana ganewa? Sannan sai ya ce na biyar, da'atul imani, ana so ka yi ma shugaban da'a. Shugaban wanda zai jagorance ku wajen yaƙi dole sai an yi masa da'a.
Faman qatala wa huwa asin lil imami wa mata, duk wanda ya je yaƙi ya saba ma shugabansa kuma sai ya mutu a wajen wannan yaƙin, faqad mata mitatan jahiliya, haƙiƙa ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, man kariha min Imam min amirihi shay'an, duk wanda ya kyamaci wani abu daga shugabansa, ya ga abin da shugabana wane yake ba daidai ba ne, duk wanda ya ga abu wanda ba mai kyau ba daga shugabansa, aka ce falyasbir alai, ya haƙuri akan wannan abun wanda ya gani shugabansa yana yi. Shugaba wane yana ba daidai ba, ya haƙuri, bar shi. An gane ku? Falaisa fa innahu laysa ahadun minan nasi kharaja min as-sultani shibran famata alaihi illa mata maitatul jahiliya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum ɗaya daga cikin mutane da zai fita daga cikin ɗa'a ga shugabansa daidai taƙi ɗaya, in ya mutu bayan fita daga ɗa'a shugabansa daidai taƙi ɗaya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. In aka ce mutuwar jahiliya, mutuwa wadda babu musulunci a ciki kafin a aiko saƙon musulunci. Wanda ya mutu a zamanin jahiliya, to ya mutu irin wannan mutuwa saboda ya yi ma shugabansa tawaye. Amma fa wannan ana magana akan shugaba na musulunci na gaba ɗaya, ba shugaba na ƙungiya ba ko shugaba na wani koti, ba shi ba. Yawwa, shi shugaban ƙungiya ko shugaba, shi wannan ɗa'asa mustahabbi ne, shi kuma shugaba wannan ɗa'asa wajibi ne. Ai mun gane ku? Yawwa. To wannan kaga su ne rukunnan wato zuwa yaƙi guda nawa? Guda biyar. Dole sai ya zamanto niyyarka mai kyau ce, dole sai ya zamanto ƙarƙashin jagorancin shugaba, dole sai ya zamanto akwai shirin kayan yaƙi, dole sai ya zamanto akwai yardar iyaye ko kuma umarni nawa na shugaba, dole sai ya zamanto za ka yi wannan yaƙin ne a ƙarƙashin ɗa'a ga shiwa ga shi shugaban, ba a saba masa, ba a saba masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa aika wasu tawagar sojoji suka tafi wajen yaƙi. Da suka je, sai ɗaya daga cikin shugabanni ya tashi zai ma wasu mutane mugunta, ya kunna wuta ya ce, ku haɗa, ku shiga. Kuma su sun san ba a yi ma shugaba ne, ba a mai kiyo, ba a mai tawaye. Suna shawara wasu shigawa, wasu na shawara su shiga, suka ce kai, kan wanda ya saki ya shiga. Allah ko sai ka ki shiga. Da aka zo an dawo gida ake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai umarni shugaba ya mu shiga wuta. Yace da kun shiga, da kun shiga wuta har abada. Ai innama ta'atu fil ma'ruf, ko ana biyayya ne cikin abin da yake bai saba ma shari'a ba, abu mai kyau. Amma abin da baya da kyau ba a ma shugaba biyayya ce. Allah ka ganar da mu. Dan haka nan za mu dakata kenan insha Allah ta'ala. Abin duk da muka karanta Allah ya sa mu cikin mizani. Muna tawassali da sunayen Allah mafi kyau da sifofinsa mafi cika da kamala, ya ganar da mu abin da ba mu gane ba, ya sa mu rayuwarmu da ta al'ummarmu gaba ɗaya albarka. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah, kamar yadda nan ne ƙarshen karatunmu kenan, idan akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in Allah ya samu sani sai mu ba da amsa kai, in kuma ba mu sai mu yi addu'a da izinin Allah. Wa alaikum salam.
Eh, tambaya ce da ɗan ƙara haske bayani. Kuma bisa wannan gwamnati ta cewa ana nufi shi na ana nufi bayani. Waɗansu sun yi amuna da sun iya da waɗansu ba cewa kaza kaza. A taƙaice dai a cikin musulunci, tsarin musulunci da haka dai ya halatta sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi a taimaka ma addini cikin wannan ya ba da raƙumi da abubuwan da za a kama gaba ɗaya. To abin da muke yi cewa lalle yana ana hukunta daidai gwargwado. Abin da muke kamar cikin wannan al'amuran da ake ciki cewa babu kuɗi a cikin ƙasa, amma kuma sai ya zama to kuma wasanni yana yawa a ciki, ana kai kuɗi cikin inda bai kamata ba. Ana kai kuɗi inda bai kamata ba. Kaɗan daga ciki abu da guda kamar abin da shafi kokowa. Kokowa duka ne kowa ya yarda cewa dai haramun ce. To yanzu kokowa in za a yi sai ga kuɗi miliyoyi yawa ake kashewa.
Har ya kai yanzu mutum guda wanda ya ci takobi a bashi miliyan 12. A cikin ma mulkin gani ma na shi tare aka ƙara miliyan 2 ya zama to miliyan 12. To wannan ba wata hanya wanda su malamai za su bi su ga shugaba cewa wannan kokon nan ba wani alheri a cikin illa ɓanna a cikin ta na cewa saboda kuɗin ƙasa ana sa ta cikin hanyar alheri, bai kamata ana sa cikin ɓanna ba. Ya kamar shi ne.
Sai bayanin da yake shi wannan kamar tamkar shawara yake so a ba gwamnati a ciki ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki da abin da gwamnati ta sa ana hiddawa na dala biyu ko abin da ya kama da haka cikin kuɗaɗen duk wanda zai sa kiredi da ya kai dala nawa? Dala 100 ne ai ko? Ana cire masa L2. To game da wannan kuɗaɗe da ake cirewa, duk da muna gani ana abubuwa daban-daban na ci gaba, sai dai kash akwai wasu abubuwa wanda gwamnati tana sa dukiya ciki wanda kuma ayyuka ne wanda bai kamata ba, kamar misali harkar kokowa wanda mu kowa ya sani gargajiya ce da ma har wani abu na saɓon Allah na sakin hanya daga ciki. Shin sa kuɗi a irin wannan ya dace kamar yadda wannan gwamnatin ta ƙara firi na wanda ya yi na ɗaya cikin zakara wanda ya zakaran kokowa ko an ƙara mai kuɗi da kaza ne yanzu aka kai shi miliyan 12. Shin a irin wannan ya kamata gwamnati ta dinga sa hannunta a haka? Ƙashin gaskiya ba daidai ba ne, ya kamata gwamnati ta cire hannunta daga irin waɗannan ababen. Al'umma ta yadda a dinga cire wani abu daga cikin dukiyarta wanda wannan mu mun tabbatar da malamai sun ce halak ne gwamnati in tana da buƙata ta ɗora ma 'yan ƙasarta wani haraji su dinga ba da kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, babu matsala kan wannan. Wannan ba mu da ciwon kai a kai. Amma problem shine sa dukiya kuma wadda ta al'umma ce a cikin wani abu wanda babu ci gaba cikin al'umma, shashanci ne kawai. Shi wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata gwamnati ta duba wannan lamari, gwamnati mai albarka ta Abdurrahman Tchiani, gwamnati da ta yi tasiri wadda kuma tana da kusanci da musulunci ƙwarai ƙwarai kwaran gaske. Ya kamata wayannan abubuwan a ture su. Duk da asalin wanda suka ƙirƙira su don kawo haɗin kai ne wai na 'yan ƙasa, ya zamanto babu matsala tsakaninmu, shi kuma duk sharrin dai turawa ne a shagaltar da mu da wani abu wanda zai ɗauke mana hankali a wasu kwanuka zuwa wani lokaci, su kuma su samu dama su yi sace-sacen su da abin da ya kama da haka. Shine asalin manufar kawo wannan tsarin su samariya da wane ne da wacece. Duk wannan salo ne na cuta wanda ana ganin bonus aka ba al'umma, shi kuma taɓarɓarewa ne da ci baya a ciki. Irin wannan ya kamata gaskiya gwamnati ta rarrage wasu abubuwa, ta rarrage su, ta rarrage su. Tun dama gwamnati ita a tsarin ta harkar banza dama sai ta yi finin son shi, sai ta same ni, sai ta ba shi kuɗi da sauransu. Kamar yadda za ta zuba kuɗi alhazai su je aikin haji, kuma haka za ta zuba kuɗi a yi irin harkar kokowa da sauransu irin wannan. To duk da mu gwamnatinmu wannan ta tasirantu da musulunci, ta nuna ita musulunci shi a gaba cikin tafiyarta. Ya kamata irin waɗannan ababen gaskiya a ture su, a tunkuɗe su, a ba su baya, a hana su ma kwata-kwata. Ya an samu haka gaskiya kowa zai ƙara jin daɗi a wannan ƙasa tamu. Kuma addu'a Allah ya tsare mana ƙasanmu, ya tsare mana shugabanninmu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon tsayuwa a kanta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata da nisanta ta da barin dukkanin al'amuranta. Allah ya gadar mana da zaman lafiya da wamamme a ƙasanmu da gidajenmu da unguwanninmu da al'ummanmu gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.